Wannan ta ce watan ta 9 da aure kuma shekarar ta 19, mijin da ta aura ya girme ta. To amma ta kasance wajen alaƙar wai tana jin zafi saboda kamar yadda ta ce da ƙarfi yake yi, so tana cutuwa, tana jin zafi, har hana shi ma take yi. To shine take tambaya, wai za ta ci gaba da haƙuri ne har ta saba, ko kuma shine dai zai dinga yi mata a hankali?
Wannan ma tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko dai ki ci gaba da yin haƙuri. A duk wacce ta auri mijin da yake ya fita ko yake mata mu'amalar aure tana jin zafi, shi jin zafin akwai na ciwo, akwai na larura. Duk matar da ba ta da ni'ima a tattare da ita, kowace mace tana da ni'ima, amma akwai wanda ba su da ni'imar gaba. Wacce ba ta da ni'ima a tattare da ita, to duk lokacin da mijinta ya zo ya sadu da ita za ta ji zafi saboda ba ni'imar. Fata ce kurin take haɗuwa da fata, dole ta ji zafi. A ƙa'ida yadda Allah ya halicci mace, a cikin gaban mace dole akwai wata ni'ima, akwai wani ruwa mai santsi haka, ni'ima ce. To shine idan miji yana saduwa da ita, wannan yauƙin da ni'imar ba zai sa ta ji zafi ba, sai dai ta ji daɗi. To kenan yanzu ki gane matsalar daga gare ki ce, ke ne baki da lafiya. Sai ki je wajen manyan mata masana da kuma gane likitoci, ki ce yaya za a sama miki maganin za ki rinka sha ko abinciccikan da za ki rinka ci su ƙara miki ni'ima. Shan madara?
Ta ce in yi a hankali ba ta cutuwa.
To za mu zo kai. Shan madara, ɗan fruit ɗin nan, duk mace bai kamata ta yi wasa da ganyayyaki da irin haɗin fruit salad da irin haɗin karas, ruwan karas da kuma ruwan kankana da madara tana haɗawa da ayaba da irin abubuwa dai da suke ƙara wa mace ni'ima. Wannan kun fi ni sani, kun fi ni ilimi, ku tambayi mata da kuma waɗanda suka san harkar iyali, za su muku bayani insha Allah. Kar ki yi wasa da duk abincin da zai ƙara miki yalwa da ni'ima da wadata, kar ki wasa da shi. Abu na biyu malam, akwai masu ciwon aljanu, wacce take da jinnul ashik ko da shafan aljan a jikinta, tana iya samun wannan matsala. Duk lokacin da ainihin wato miji ya zo zai sadu da ita tana jin zafi. Abu na uku, akwai masu larurori, wannan masu magunguna musamman Islamic chemist wanda suka karanta harkar mace da mu'amalar jima'i, sun san cututtukan da suke sa mace ta sa ta rinka jin ciwo a gabanta. Abu na huɗu, wani lokacin kuma lafiyar ta kalau, mijin ne yake wato wadda bai da lissafi, bai da tsari. Ka san ana akwai matsala shine wasu mazan gani suke wai burgewa ne wai su azabtar da matarsu. Wannan ba daidai ba ne. Ya za ka auro yarinya karama 'yan shekara 19, 17, kana da shekaru wajen 30, 40, wataƙila 50, wai ka ce za ka zo ka ƙare nauyinka a kanta kuma ka ƙare ƙarfinka a kanta, ka zalunci matarka, ba daidai ba ne. Da haka idan kin fahimci yana miki mugunta ne, to ki dakatar da shi. Duk matar da ta fahimci mijinta in ya zo saduwa da ita yana mata mugunta da keta ta yadda zai iya taɓa lafiyarki, zai haramta miki jin daɗin jima'in, to kar ki bar, ki ce a'a, ka bi a hankali, kai mu hankali, dan ku ni ba baiwa ba ne. Kuma maza ya kamata su sani cewa matanku da kuka aura da aka halatta muku yi musu jima'i ba fa bayinku ba ne. Da aka baka dama ka sadu da matarka ba ana nufin ta zama baiwarka sai yanda ka ga dama za ka yi koda za ta cutu ba. Haram ne miji iya saduwa da matarsa tana cutuwa ya ci gaba da cutar da ita, haram ne, ba daidai ba ne. Da nan nake amfani da wannan dama in yi muku bayani cewa duk namijin da yake zuwa yake shan magani na gargajiya ko gagai ko wani magani da ake faɗa wai dan i azabtar da matarsa, wallahi haram ne. Mutum ya tsaya akan saliƙarsa yadda Allah ya yi shi.